Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah, littafinmu da muke karantawa kashi na 12 wanda Fidayam ta rubuta. Sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji baban Hasna yake gaya wa barista, "Good, ba laifi, mu je court ɗin, idan mun je mun gani da waye a ciki." Ya faɗa tare da juya yana kallon momin. A hankali ya ce, "Kin yi daidai Nafisa, kin liƙa wa ‘yarki sharri da kanki ko?" Girgiza kai ta yi da niyyar magana, ya yi saurin tsayar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, "Kar ki ce mun komai." Miƙewa ya da sauri ya bar ofis ɗin. A kotu kuwa, karɓar takarda ya duba na ‘yan mintuna, sannan ya ɗago yana kallon ta a nutse. Cikin harshen Turanci ya ce, "Mrs. Abdallah, ana tuhumar ki da laifi." Mayar da kallonta ta yi gare shi tana faɗin, "Ni ban yi komai ba." Sosai alƙalin ya kalle ta kafin ya mayar da kallon shi ga abin da ke gaban shi. Ɗagowa ya kuma yi karo na biyu yana faɗin, "Kar ki manta Mrs. Abdallah, ana tuhumar ki da laifi a kotun nan." Ɗaga mishi hannu ta yi, idon ta tar a kan shi, cikin tsiwa take faɗin, "Naji, za a hukunta ni ko? Amma sai idan an tabbatar da na yi laifin za a min wani abu ko? To idan ban aikata ba fa? Za ka yi punishing mahaukatan police ɗin da suka ajiye ni a cikin prison tsawon kwana 4, ko ko za ka sake su ne? Ka ga ina da lauya a nan, please ka bar lauya na ya yi magana da kai don ni na gaji da tsayuwa, zan je na zauna." Babu wanda bai saurin kallon ta ba tare da jinjina rashin kunya da fitsararta. Ko ba komai alƙalin da take magana da shi ya girmi mahaifinta. Bai ci ta faɗa mishi magana irin wannan ba. Da sauri lauyanta ya miƙe ya faɗin, "Sorry Your Highness." Tsayar da shi da hannu ya yana kallon ta cikin ƙunar rai ya ce, "Hasna Ahmad, ki sani cewar a kotu kike. Ina gargaɗin ki da ki kiyaye harshen ki." Sheƙeƙe ta kalle shi ba tare da ta sake magana ba, yayin da ya juya yana kallon sauran lauyoyin da ke cikin kotun. Kafin lauyan ta ya miƙe yana faɗin, "I am Barrister Tanimu Abba, independent lawyer da ke kare wacce ake zargi." Ɗan kyakkyawan baƙin matashin lauya ya tashi yana faɗin, "I am Barrister Abdullahi A. Abdallah, lauyan gwamnati, ni nake kare masu ƙara." Sannan ya ajiye takardar asibiti da ke nuna mahaifiyar yaron na kwance a asibiti, ba za ta samu damar zuwa ba. Alƙali ya ba su dama su yi tambayoyin da suke buƙata. Barista Abdullahi ne ya fara da tambayar Hasna, "Ko za ki faɗa wa kotu meye sunanki?" Amsar da ta bayar ta yi bala'in ba wa kowa mamaki, don cewa ta yi, "Ka tambayi alƙali, don tun da na zo na ji ya kama sunana a bakin shi. Ko ka tambayi momina, na tabbata ko haukan ya fi haka ƙarfi ba za ta manta sunan ‘yarta ba." Mamaki ya hana alƙalin magana, sai dai kafe ta da ido da ya yi. Shi kan Barista Abdullahi murmushi ya saki mai sauti ya ci gaba da faɗin, "Alright, Malama Hasna, kotu na zargin ki da kisan jinjirin yaro ɗan kwana 2 a duniya, shin ko kina da abin da za ki faɗa?" Ta wuce na ce, "Ƙarya kake munafiki. Munafunci ne da rashin sanin aiki da iya aiki." Barista Tanimu ya miƙe yana faɗin, "Hasna, mind your tongue. Look Tanimu, bari na faɗi abin da ke raina. Banda munafurci da rashin sanin makamar aiki, me na kama maganar wacce ke da cutar taɓin hankali?" Barista Tanimu ya kalli alƙalin a ruɗe yana faɗin, "A gafarce mu sir, ba ta taɓa zuwa kotu ba ne, a gafarce ta, zan yi mata bayani." Girgiza kai alƙali ya ce, "Ka yarda da ni Barista Tanimu. Gaskiya ba za ta taɓa fahimtar ka ba saboda ta yi lacking ɗin tarbiyya, abu na farko da ya kamata a koya mata yanzu." Sheƙeƙe ta kalle shi tana faɗin, "Tarbiyya ka ce ko? Ai kai da kake da tarbiyyar ta sa kake kallon ƙirjina." Hasna tsayar da shi da hannu cikin ƙunar rai alƙalin yake faɗin, "Akan abin da kika aikata, kotu ta yanke miki kwana 30 a gidan yari.
Kuma daga yau za ki fara kwanakinki. Daga haka ya miƙe tsaye yayin da kotun ta tashi cike da hayaniya da kuma tsegumin abin da ya wakana. Ko da suka fito, Dad ne ya sha gaban Barista Abdallah da ke tsaye da Momin suna magana. Wallahi sai ka girbe abin da ka shuka. Kar ka ɗauka zan ƙyale ka don yarinyata ba za ta taɓa shan wahalar banza ba. Kuma yanzu zan je na yi belin yarinyata, ba zan yarda ta kwana cikin wahala ba. Ke kuma Nafisa, ki bi shi ku je gidan shi har a gama shari'ar, don ba zan lamunci ganin ki cikin jin daɗi ba bayan yarinya na na cikin wahala. Ɗan murmushi Barista Abdallah yayi ya ce, ka taɓa jin inda kotu ta ba da belin yaro mara tarbiyya? Ko kwana ɗaya ba za a cire mata ba ranka ya daɗe, ka gode wa Allah ma za ta je jail ta ƙara hankali da tarbiyya. Juyawa yana kallon Momin ya ce, mu je, babu damuwa, zan iya aje ki a gidana zuwa gaba ma idan ya sake ki ba zan damu da tsofar ki ba, zan iya auren ki don bani da mata dama. Kamar saukar guduma Daddy ya ji maganar barista, cikin harzuƙa ya fincika hannunta yana faɗin, mutumin banza, har ka isa na saki matata ka aura? A'a, ya faɗa a hankali. Bai kuma ce mishi komai ba, ya fizge hannun Momin ya tura ta a cikin motar shi ya rufe, sannan ya nufi ofis ɗin alƙalin tare da Barista Tanimu. Gobe sati ɗaya kenan da haihuwar Abdallah. Don Allah Yaya Salisu, ka fitar da mashin ɗina ka sayar da shi, na san dai zai kai 80,000. Sai ka siya wa yaron ragon suna, sannan ka ɗan sayar musu kayan sawa shi da Muhibbar, ka kai musu da sauran canjin su yi cefane. Dan Allah ka faɗa musu halin da nake ciki, shi yasa ban je gurin su ba, amma insha Allahu da na samu sauƙi zan je na tabbatar mahaifin Muhibba ba zai riƙe ni da komai ba, zai yafe min kamar yadda nake zato daga Muhibbar, kuma komai zai zamo tarihi, ya faɗa idon shi tab da hawaye. Kafaɗar shi Yaya Salisu ya dafa yana faɗin, ba sai na siyar da mashin ɗinka ba Abdallah, na riga na sayi komai, kawai kwatancen gidansu zaka min anjima na je na kai musu. Lumshe ido yayi, hawayen da ke maƙale suka gangaro, hannu Yaya Salisu ya ji yana goge mishi ƙwalla, a hankali ya ce, ka yi kuskure babba Abdallah, ka yi kuskuren biye wa sharrin zuciyarka, sannan ka yi kuskuren auren mace kamar Hasna, sannan ka yi kuskuren aure ba tare da sanin iyayenka ba Abdallah. Har ga Allah ka cuci kanka Abdallah, kuma ka cuci yarinyar mutane. Me yasa baka faɗa min matsalarka ba Abdallah? Me yasa baka nemi shawara gurin ɗan uwanka ba wanda yake matuƙar son ka da ƙaunarka, sai ka biye wa mace Abdallah? Kuka ya ƙwace mishi yana faɗin, wallahi shaiɗan ne Yaya Salisu. Shiru suka yi kafin Yaya Salisu ya katse shirin ta hanyar tambayar shi, har da sharrin zuciyarka Abdallah. Yanzu ka samu ita Muhibbar a waya ko ka kira Hasna ta faɗa maka halin da su Muhibbar suke ciki? A hankali ya ce, wayar Muhibba ba ta shiga Yaya Salisu. Hassanar fa? Babu abin da za ta min Yaya Salisu, na tabbata ba za ta ci gaba da zama da su Muhibbar ba. Haka ina da yaƙinin Maryama ba za ta yarda a raba Muhibba da yaronta ba. Sai dai ina tsoron kar ta musu wani abu Yaya Salisu, don Allah ka kula min da su zuwa lokacin da zan ji sauƙi. Kar ka damu Abdallah, yanzu dai bara na je na gansu sannan na kai musu kayan. Zan kuma samu mahaifinta na ƙara bashi haƙuri kafin ka je da kanka. Miƙewa ya nufi gidansu Muhibbar, a can ya iske Baffa na alwala bakin zauren gidan. Ya duka har ƙasa ya gaishe da shi kafin ya gabatar mishi da ko shi wane ne. Hannu biyu ya karɓe shi sannan ya jajanta mishi halin da Abdallah yake ciki, ya ƙara da faɗin, insha Allahu zan zo na duba shi zuwa gobe. Allah ya ƙara lafiya ya kiyaye gaba. Kayan ya basu amma Baffan bai karɓa ba, sai dai ya faɗa mishi halin da ake ciki yanzu. Cewa suna shari'ar kashe yaron ma. Sosai maganar ta daki Yaya Salisu har ma ya kasa ɓoye fushinsa, ya ɗauki alƙawarin goyon baya har sai an bi wa Muhibbar haƙƙinta. Sannan ya roƙi Baffan da ya taimaka ya bashi adires ɗin asibitin da Muhibbar take. Bai hana masa ba, ya bashi yayin da Yaya Salisu ya hau mashin ya tafi. Maryama ya sama tana ba wa Muhibba ruwan ti, tana ganinsa ta ɗaure fuska. Don ta tabbata daga gurin su Abdallah yake saboda tsantsar kamar shi da Abdallah, sai dai Abdallah ya ɗan fi shi haske da manyan idanu. Sannu Muhibba, ya ƙarfin jikin? Ya faɗa a hankali bayan ya musu sallama. Da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi, kin ji ko? Amin. Ya kuma haƙurin rashin da aka yi? Ya kuma jeho mata tambaya. Da sauri suka kalle shi ita da Maryama kafin ya kaɗa baki ya ci gaba da faɗin, ki yi haƙuri, duk da na san akwai ciwo a kashe maka yaronka Muhibba. Amma insha Allahu Allah ba zai saka miki, zai saka miki tun a nan duniya.
Damƙe hannun Maryama ta yi a ruɗe tana kallonta tare da neman ƙarin bayani. Da sauri Maryama ta miƙe tana nuna mishi hanya, don Allah malam ka fita. Baiwar Allah, ku yi haƙuri, me ya zafi kuma? Nuna mishi ƙofa ta yi tana faɗin, ka fita kawai tun kafin na keta maka rigar rashin mutunci. Allah ya baki haƙuri, abin bai kai ga haka ba, ya faɗa tare da juyawa yana kallon Muhibba da idonta ke tsiyayar da hawaye. Jikinsa ya kuma yin sanyi, don Allah ki yi haƙuri Muhibba, na tabbata ba a miki adalci ba, amma insha Allahu komai zai zama daidai. Komai zai zama tarihi kan bayan kun damƙa mana takardar mu mun bi bayan ku da Allah ya isa. Maryama ta faɗa cike da ɓacin rai. Juyawa ya fita a sanyaye, Muhibba kam riƙo Maryama ta yi tana faɗin, da gaske yaro na ya rasu, dama ba gurin mama yake ba? Eh, me yasa baki faɗa min yaro na ya rasu ba Maryama? Kina tunanin kamar wani abu zai same ni ko? Tabbas ina son yaro na Maryama, amma na fi son mutuwar shi fiye da rayuwar shi, saboda mutuwar kaɗai darasi ce ga rayuwar Abdallah da matar Abdallah. Sai dai kash, ban so wani ya kashe min yaro na ba Maryama, na so ya mutu da salama. Amma duk da haka na gode Allah, kuma ina roƙon wannan abin da ya zama ƙarshen dangantakata da Abdallah. Tashin hankalin da Abdallah ya shiga bayan Yaya Salisu ya faɗa mishi rasuwar da yaronsa ya yi. Juyawa ya fita a sanyaye, Muhibba kam riƙo Maryama ta yi tana faɗin, da gaske yaro na ya rasu, dama ba gurin mama yake ba? Tashin hankalin da Abdallah ya shiga bayan Yaya Salisu ya faɗa mishi rasuwar yaronsa, abun ba a magana, don sai da ya shirari kwana 3 a kwance cikin baƙin ciki da takaici. Yana kuka tare da nadamar auren Hasna da ya yi baki ɗaya. Yanzu ne ya tabbatar da Hasna ta cuce shi, ta zalunce shi. Ta yi amfani da dukiyarta gurin tabbatar da shi, gashi ta jefa shi a halaka. Maganar Umma ta katse mashi tunani lokacin da ta shigo ɗauke da kayan ƙosanta tana faɗin, baka fara kuka ba tukun Abdallah. Har sai lokacin da Hasna ta zo ta buƙaci ka biya ta dukiyarta da ka ci tun da kai butulu ne. Haba Umma na, dakata, kar ka kuskura ka sake kirana da sunan Umma. Shigowar Yaya Salisu da mai ɗori ya katse mata abin da ta yi niyyar faɗa yayin da ta yi gaba tana duba sai ya yi, sannan ya ɗago a kasalance ganin abin sam babu ci gaba sai ma ruɓewar da ƙafar ta yi, wanda ya tabbatar da babu makawa sai dai a yanke ko kuma a fitar da shi ƙasar waje, wataƙila su suna da dabarar da za su masa a ƙafar. Yanzu ne masu sauraro muka fara, yanzu za ku ji asalin matar Abdallah, yanzu za ku ga tsantsar so da halacci daga gurin matar Abdallah. Yanzu za ku bambance wacce ta isa ta amsa sunan Abdallah a cikinsu, Muhibba ko Hasna. Mun dawo kotu, Mrs. Abdallah, meye dangantakarki da Muhibba? ‘Yar aiki na ce, yaron da kika kashe fa? Barista Tanimu ya miƙe yana faɗin, objection my lord. Ya kamata mai tambaya ya gyara tambayarsa domin har yanzu kotu bata tabbatar da Hasna Ahmad a matsayin wacce ta aikata kisan kai ba. Gyaɗa kai alƙali yana faɗin, Barista Abdallah ka kula. Thank you, ya faɗa tare da kallon Hasnar ya ci gaba da faɗin, meye dangantakarki da yaron da ake zargin kin kashe? Shegen mijina ne, ta faɗa kai tsaye tana kallon cikin idonsa. Ɗan murmushi ya ce, amma a binciken da muka yi mun tabbatar da cewa Abdallah Abdallah yaron mijinki ne wanda aka haifa ta hanyar aure. Ko za ki faɗa kotu meye dalilinki na sheganta masa yaro? Objection my lord, cewar Barista Tanimu tare da miƙewa ya ce, what for? Alƙali ya faɗa idonsa tar a kansa. A sanyaye ya koma ya zauna tare da kallon Dad da ke zaune ya gama cika. Mrs. Abdallah, kotu na sauraron ki. Ban san da aurensa ba, ta faɗa kai tsaye. Good, amma me yasa kika karɓo yaron daga hannunsu bayan kin san ba naki ba ne? Ina son na rufa mijina asiri. Mrs. Abdallah, mahaifiyarki ta tabbatar mana da ke da kanki kika kashe yaron ta hanyar shaƙare shi har ya mutu, sannan kika aje sa kika tafi. Shin me zaki faɗa wa kotu game da hakan? Ban san da zancen ba. Murmushi ya yana kallon alƙalin kafin ya mayar da kanshi ƙasa ya ce, ina neman kotu ta bani dama zan tambayi Malama Nafisa Ahmad. Go ahead, go ahead, alƙali ya faɗa masa. Shigo da ita aka yi, ya taka har kusa da ita yana murmushi cikin kwantar da murya ya ce, ko za ki faɗa wa kotu sunanki? Sunana Nafisa Ahmad. Me dangantakarki da Hassana Ahmad? Ɗiyata ce, ta faɗa. Ke kika haife ta da cikinki ko kuwa ɗiyar wata ce ta bar miki riƙonta? Da cikina na haife ta. Good, my lord, kowa ya san dangantaka da ƙaunar da ke tsakanin uwa da yaronta.
Babu wata uwa da za ta so ta ga lalace da ɓacin rai ɗanta, haka ko ba wata uwa da za ta so ganin yaronta cikin walwala da farin ciki ba. My lord, haka yake gurin Malama Nafisa, tana son yarinyarta, babu yadda za a yi ta jefa ‘yarta da take bala'in ƙauna da wannan mummunan sharri a matsayinta na uwa. Ya kamata kotu ta fahimci cewa Malama Nafisa ta sadaukar da farin cikinta domin ɗiyarta ta samu rabo mai kyau ranar lahira, shi yasa har ta kawo ta gaban kotu domin a yanke mata hukuncin abin da ta aikata. Ina roƙon kotu da ta taimaka ta yanke wa Hassana Abdallah hukuncin a bisa abin da ta aikata, bisa shaidar takardar asibiti na tabbatar da kashe yaron aka yi da shaidun da muka tabbatar a baya. Dagowa alƙalin ya yana kallon Barista Tanimu ya ce, "Barista Tanimu, ko kana da abin da zaka faɗa?" Ya ce, "Yes, my lord." Tasowa ya zo kusa da momin yana faɗin, "Mrs. Me dangantakarki da Alhaji Ahmad Tarau?" Idonta tab da hawaye ta ce, "Mijina ne." "Kin tabbata mijinki ne?" Barista Abdallah ya miƙe yana faɗin, "Wannan tambayar bata dace ba." Sannan ya ce, "A gyara." Girgiza kai ta yi tunowa da abin da ya faru jiya da daddare. Idonta tab da hawaye ta ce, "Yanzu ba mijina ba ne." "Amma yanzu kika shaida wa kotu cewa mijinki ne, me yasa kika canza kuma?" "Jiya ya sake ni," ta faɗa tare da share ƙwallon da suka zubo mata. "Allah sarki, kin masa wani laifi ne?" Shiru ta yi, yayin da wani sashe na zuciyarta ke hango mata abin da ya aikata jiya da daddare, ƙwalla suka fara sintiri a saman fuskarta. Yaron da ke ba flowers ɗin gidansu ta hango kwance cikin jini lokacin da Dad ya saka bindiga ya harbe shi. Don kawai ya ce ya zo ya ba da shaidar Hassana ba ta garin lokacin da abin ya faru, shi kuma yaron ya ce a'a, ita kam bata iya ɓoye mummunan halin mijinta a yanzu. A hankali ta ce, "Saboda na kama shi ya kashe yaron gidanmu da daddare, don na ce zan faɗa Barista Abdallah, shi ne ya sake ni." Hayaniya ta cakume a cikin abin da take faɗa yayin da alƙali dakatar da surutun, sannan Barista Tanimu ya ci gaba da faɗin, "Asha, ya sunan yaron da kike zargin mijin naki ya kashe?" "Barau," ta faɗa kanta a ƙasa. "Kin kuma tabbatar da shi ya kashe shi da hannunsa?" Gyaɗa kai ta yi a hankali. "Mun gode, Malama Nafisa, kya iya komawa ki zauna. Ina roƙon kotu da ta bani damar tambayar Alhaji Ahmad Tarau." "Go ahead," cewar alƙalin cikin dakewa. Dad ɗin ne ya fito ya tsaya yayin da ya tambayi sunan shi, sannan ya ci gaba da tambayar meye gaskiyar lamarin abin da Malama Nafisa ta ce. "Farko ta ce na sake ta, to ni gaskiya ban saki matata ba, sannan ta ce na kashe Barau yaron gidana. Wannan ma ban san da zancen ba, domin yanzu haka tare nake da Barau, yana waje yana jira na." Ɗan murmushi ya yi kaɗan yana kallon alƙalin, sannan ya ce, "Ina roƙon kotu ta bani izini a shigo min da Barau domin ya amsa min wasu tambayoyina." "Kotu ta baka dama." Mintuna kaɗan sai gashi an shigo da Barau riƙe da raken shi a hannu. A kiɗime momin ta bi shi da kallo, don har ga Allah ta tabbata wannan ba Barau ɗin da ta sani ba ne, don a gabanta Alhaji ya kashe shi, sai dai idan wani mai kama da shi suka ɗauko. "Wallahi ba shi ba ne, a gabana ya kashe Barau," ta faɗa a ruɗe. Tsananin mamaki ya hana Barista Abdallah magana yanda kanshi ya yi bala'in ɗaurewa. Cikin natsuwa ya sa ya matsa kusa da momin tare da umartar ta ta yi shiru ta daina magana. Yanzu kam ya riga ya fahimci sun yi setting maman ne don su raina wa kotu hankali su samu su cimma manufarsu. Kallonta Barista Tanimu ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi, sannan ya juya ga alƙalin yana faɗin, "My lord, wannan mutumin ne Malama Nafisa ta shaida wa kotu cewa Alhaji Ahmad Tarau ya kashe shi da hannun shi a daren jiya. Ina roƙon kotu ta bani dama domin ya amsa min wasu ‘yan tambayoyi." "Na baka dama, barista." "Malam Barau, daga ƙarfe 6 na maraicen jiya har zuwa 12n dare na daren jiya, ko za ka faɗa wa kotu kana ina a lokacin?" Raken shi ya mayar a cikin aljihunsa sannan ya ce, "Eh to, tun dai wajen 5:30 na maraice Alhaji ya kira ni domin ya aike ni na karɓo mishi wasu ‘yan kuɗi a nan cikin Zaria, kuma ban dawo ba sai kusan ƙarfe 10 na dare. To bayan na dawo ne na iske mai gadin gidan Alhaji riƙe da Hajiya, sai uban ihu take kurmawa. A cewarsa ta fito tana ihu tana faɗin an kashe Barau, a taimaka mata, shine na ce." "Ya isa haka, Malam Barau, a motar haya ko a ta gida ka tafi Zaria?" "A'a, motar Alhaji ya sa Mudi direba ya kai ni, kuma a tare muka dawo da shi kanshi Mudin ya taimaka wajen kiran layin Alhaji a waya muka shaida masa halin da ake ciki kuma." "Ya isa haka, Malam Barau, ka iya tafiya." "Ina neman kotu da ta bani izinin magana da mai gadin gidan Alhaji Ahmad Tarau." "An baka dama. Kotu na buƙatar sanin sunanka da matsayinka a gidan Alhaji."
Sunana Malam Haladu, kuma ni mai gadin gidan su Hajiya Hassana ne. Za ka iya faɗa wa kotu halin da Hajiya Nafisa ta zo ta iske ka a daren jiya? Ƙwarai ma kuwa, ina zaune bakin ƙofa ta fito da gudu ko ɗan kwali babu a kanta tana ihu wai an kashe Barau, na barta ta je ofishin 'yan sanda ta sanar. Shi ne na samu na riƙe ta har su Barau suka dawo ya iske mu a haka. Shin dama Hajiya takan yi irin wannan abun ko ko wannan ne karonta na farko da ta fito haka? Duk lokacin da ciwon ta ya bugu takan yi makamancin, don akwai lokacin da ta fito tana ihu wai an kashe Alhaji. Ya isa haka, Baba mai gadi, ko za ka iya faɗa wa kotu halin Hajiya Hassana? Shin kana tunanin Hajiya Hassana za ta iya aikata abin da ake zarginta a kai? Share ƙwalla mai gadi ya yana faɗin, Hajiya mutuniyar kirki ce, ga tausayi ga taimako. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ganin mutum cikin ƙunci. Hajiya Hassana ba ta yarda a cuci ɗan adam a gabanta ko kuma ma'aikatan gidansu takan ɗauke mu da daraja, na tabbata ba za ta iya kashe ko kiyashi ba bare ɗan adam. Mun gode, ka iya tafiya. Takardu ya miƙa wa sannan ya dawo gaban kotu ya tsaya yana faɗin, wannan takardar asibiti ce da ke nuna Hajiya Nafisa na da mental disorder, wato ciwon ƙwaƙwalwa. Ya mai shari'a, wannan shaidun kaɗai sun isa su tabbatar da zargin da ake wa Hassana ƙarya ne, domin wacce ta bayar da shaidar ba ta cikin hankalinta. Da haka nake roƙon kotu da ta yi watsi da wannan shari'ar sannan ta wanke Hajiya Hassana daga zargin da ake mata, domin ba ta aikata abin da ake zarginta ba. ‘Yan rubuce-rubuce alƙali ya yi kafin ya ɗago ya kalli Barista Abdallah da ya haɗa uban jiɓi yana kallon sa. Cikin natsuwa ya ce, Barista Abdallah, ko kana da abin da za ka faɗa? A hankali ya ce, a'a mai girma. ‘Yan rubuce-rubuce kuma sannan ya ɗago yana faɗin, kotu ta yi watsi da wannan shari'ar tare da wanke Hassana Ahmad Tarau daga zargin. A harabar kotun ɗin suka haɗe da Barista Tanimu, inda ya sakar wa Barista Abdallah murmushin ƙeta tare da miƙa masa hannu yana faɗin, ka yi haƙuri barista, ka san da akwai bambanci a karatun waje da na gida. Kuma ko ba komai kullum ake samun nasara ba, dole wata rana ma kai da kanka za ka sa ƙafa ka yi watsi da nasararka domin samun wata nasarar. Ɗan murmushi Barista Abdallah ya yi ya ce, akwai bambanci kam sosai barista. Ko ta sigar addinin mu ma, bare ma a je ga maganar karatu, sun fi mu komai, kuma ko ba komai a can waje sun koya muku munafunci da ƙeta tare da take gaskiya da sauransu. Saɓanin nan gida da suke koyar da mu kare haƙƙin 'yan uwa mu. So kar ka damu barista, ban ƙullace ka ba, ina taya ka murna, yanzu ne kam za ka cika wa iyayenka burinsu da 'yan kuɗin da Alhaji ya baka. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah, wanda Fidayam ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan.